Ce magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Gani tunda wancan kana jira bai fi a baka miliyan 2 zuwa 3, babu grant da zai zo a baka miliyan 10.
A babu.
To amma kaga wannan da zaka yi mining ɗin nan, Allah kaɗai ya san abin da zaka samu, kuma continuously ne, ba wai ya tsaya ba kenan.
Allah kaɗai ya sani. Tabbas.
Na'am.
Kuma in ka shiga white paper nasu, za ka ga bayanansu, suke cewa dama ne a gare ka kai yanzu ka yi mining da wayan da kake da shi. In aka kai 12 12, ba ka da dama, kowane ne kai, ba ka da daman da za ka iya samun ko.
Shikenan. Wanda ka samu, Allah ya amfana.
Wanda ka sama, Allah ya amfana. Suka ce a daga lokacin nan wanda validators mutum 21 nan su za su gaba da kaga Bitcoin yanzu miners din Allah kaɗai ya san yawansu wanda suke da kamfanonin mining. Amma shi ko mutum 21 ne kaɗai suka amince da Yawwa, za su yi mining a kaf duniya gaba ɗaya.
Sun mai tsari mai kyau. To, za mu so mu ji darajan da ake ta tunani zai fito, domin wayan suna ta haya haya, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne. A matsayin ku na masu bincike da kuma hararo yadda abubuwa suke, ya kuke ganin darajan shi da zai fito?
Eh, maganan gaskiya, kaga ban ma cika son magana kan farashin da ko zai fito da shi ba.
Amma harsashe.
Amma kana karanta white paper, ba sai an ce maka farashi zai fito da shi kaza ba.
Za ka fahimci.
A rubuce suka rubuta. Kowa ya san inda kana harkan crypto ka san farashin Ethereum a yanzu, don ina ga bai wuce sati 2 da wuce ba sanda duk guda ɗaya kai miliyan 1 da wurin 360,000 da wani abu. So a rubuce ma yana jikin white paper, suka ce "function and value similar to Ethereum".
To ka gani kuwa.
Function and value similar to Ethereum, wannan ma ya ishe ka kuran.
Ya ishe ka ka gane.
Ba ma sai an maka wani ƙarin bayani wai da za a je ana cece kuce akan price ɗin shi ba. Zai iya fitowa a haka, zai iya fin haka ma.
Haka ne, tunda sun ce similar. Ba su ce less ba.
Similar to Ethereum. Ba ce less ba. Kuma idan ka duba a cikin application na ko, duk inda ka ga value yana nuna cewa wannan shine farashi. Duk inda ka ga value a jikin application na ko, to farashi ne. To yana na rubuta white paper su "function and value similar to Ethereum".
Mutane da yawa suna tunanin cewa wannan abu zamani ne ya zo da shi. Mun saba mu yi transfer ɗin kuɗin mu ga naira da makamantansu, to amma wannan zaka ga dala ne da waye waye. To yanzu ya za a yi, musamman ni kamar ire-ire na haka nan masu kallo za su ce, to da Allah Salinga ka tambaya mana shi, ya za a yi in abu na ya nuna mu ga naira ya zama naira ne?
Eh, to kamar wanda ya cire Bitcoin a jikin ko application din shi ya san yadda wannan kyautan da aka bashi na Bitcoin ya koma naira. Daga wurin zai sa duk wallet da kake da shi, akwai Huobi, akwai Binance, akwai Trust Wallet, KuCoin da dai sauransu da yawa.
Ok, kana nufin ko ɗin nan za ka amfani kowane wallet ko don suna magana MetaMask wai shine kaɗai za
Kowane wallet za ka iya. A'a, ba shine kadai ba, akwai Ice Cream Swap da shi ma za a ɗora shi akan shi ko application din. To but shi asalin wurin da kake mining na ko din, shi ma kanshi exchange ne mai zaman kanshi.
Kenan to na miya na.
Yawwa, in ka ga dama ba sai ka ɗauki coin ɗinka ka kai shi Binance ko wani wallet ba.
Nan za ka
Daga wurin za ka yi swapping ɗin shi, ka tura shi account ɗinka, ya zama kuɗi.
Shikenan.
Shi Bitcoin ɗin da aka ma kyauta a jikin ko ɗin, akwai wurin da aka rubuta withdraw. Kana danna withdraw, zai ce ka zaɓi wallet ɗin da kake so ka sa Bitcoin, kyautan Bitcoin da aka baka. Kana sawa ka tura shi, zai tafi in Binance ne, in Bundle ne da sauransu, zai tafi wallet ɗin. Yana zuwa, to ka san ya zama kuɗi.
An sauƙaƙa ma komai.
An sauƙaƙa ma. Kana zuwa in dai ka tura shi ya ce ma ya tafi, ka koma wallet ɗinka, Binance ko wancan, kana duba ga ko wannan Bitcoin da aka baka ya shiga, ya zama kuɗi. To a Binance ai an sa naira a jiki.
Za ka yi swapping din wannan Bitcoin din into Naira.
Zuwa naira.
Daman account number ka yana jikin wannan Binance ɗin.
Kowane banki dama kake da shi ka riga ka ka sa.
Kowane banki kana da shi P2P currency kenan, kuɗin ka ya sauka a account, ba shi da wahala. In ya so kana bangon duniya ne, ni ina nan Kaduna, cikin saƙon ne na tura maka kuɗi, ka yi swapping din shi ya tafi.
Shikenan.
Ba kaman Pi ba ne. Kaga Pi, in kana bangon duniya ina nan, saƙon na tura maka, ba ruwanka da swapping, kuɗi ne shi.
Kuɗi ne dama shi.
Shi kuɗi ne mai zaman kanshi.
Masu kallo, kuna jin yadda abubuwa suke ainihin fitowa daga bakin masana akan wannan harka na cryptocurrencies da ainihin makamantansu. Kuma lokaci ne wanda yake bai kamata kai ka tsaya a yi ba, daga baya kana ainihin shafa ƙiya ka ce, "Lada na ɗauka abin wasa ne." To gara ka yin, in ma wasan ne ya zama da kai aka yi wasan, daga baya ka ce da na sani, don masu iya magana sun ce da na sani Ainihin ƙeya ce.
Ƙeya ce.
Yanzu me za ka ƙara ma masu kallon mu, musamman ma waɗanda suka shigo yanzu yanzu, domin su ƙara himma gurin yin mining, tunda lokacin ƙwararre sati 2 kacal ya rage daga yau ɗin 28 ga watan Nuwamba da muke magana?
To, abin da zan ƙara ma sabbin miners shine a cikin sati 2n nan kai aiki tuƙuru, babu dare babu rana, domin ka tabbata cewa ka samu abin da za ka sama a jikin wannan application da ake mining na Core. Daman ka kenan na ƙarshe. A ɗan shekarun nan na baya-bayan nan dama ta samu da aka fito da sabbin cryptocurrencies da suka zo suka hau kan tsarin Web3 wanda ake mining ɗinsu kuma ake staking ɗinsu, ba kaman pump and dump ba ne na coins na da wanda mutane dama sun yi asara.
Sun yi asara.
Mutum ɗaya zai juya kasuwa ya yi yadda ya ga dama da shi, kamar su CZ da su Elon Musk da sauransu. Amma wannan Web3 ba wanda zai riƙe kasuwan ya juya shi ya karya shi Bai isa ba.
Bai isa ba. Masha Allah.
Bai isa ba. Kamar yanzu kaga kamar Remitano. Ai Remitano, waɗanda suka yi mining ɗin Remitano za su fi kowa amfanuwa da shi, ba wanda yau ya siya ya samu riba ya cire ba. Wanda suka yi mining, kana da guda dubu kaza yana nan an rufe maka shi har na tsawon shekara 5.
Gaskiya ne.
So kuma suna da target akan wannan coin ɗin. Coin ne mai daraja sosai wanda in Allah ya kai mu aka yi launching ɗin ko da sauransu, ina ba mutane shawara da su cire wani abu daga cikin kuɗin ko ɗinsu su je su sai Renix su ajiye shi. Shi ma coin ne wanda zai daraja.
Yarda nan gaba.
Ga sabbin miners kuma na Core shine yau in ka ga wannan bidiyo, so ka miƙe tsaye ka je ka nemi application na Core, ka yi registration ka fara, saboda idan kana da Core ko guda ɗaya ne, ba ruwanka da aikin gwamnati.
Allahu Akbar.
Ba za ka yi aikin gwamnati ba.
Sai dai baka da plan.
Sai dai baka da plan.
Za a samu a kashe ne kawai.
Yawwa, za ka raina aikin gwamnati.
Tana nawa za a baka?
Nawa za a baka? To idan kana da Core guda ɗaya, guda biyu ne, guda biyar, ka yi delegating ɗin shi. In yau ka ga dama ka yi delegating ɗin shi, za ka iya barin shi zuwa wata ɗaya ka ce abin da ya tara ma za ka cire. In ka ga dama ka ce yau ne delegating, gobe zan cire reward ɗina, jibin cire, gata sati ɗaya ne kana cirewa har ka tara. In ka ga dama ka bar shi wata ɗaya, za ka cire kuɗi ne sosai. Idan ya fito a farashin Ethereum, a babu babu dai, in kana da guda ɗaya za ka iya samun a duk wata ka iya samun sama da 30,000.
A duk wata. To kaga daidai kake da wannan ɗan ƙaramin ma'aikaci.
Eh, guda ɗaya. Daidai kake da wani.
Kuma babu inda ka je kai wani abu.
Babu.
A'a. Kawai ladan aikin da kai ne na ɗan watanni baya shine duk wata za a baka kaza.
Sosai, kuma farashin shi na karuwa.
Kuma
Sai guda ɗayan da kai delegating ɗin shi har zai kai lokacin da guda ɗayan nan za a dinga baka 200,000, 300,000 duk wata.
Ka gani.
Da guda ɗayan da kai delegating ɗin shi, mutane ya su dinga ganin kamar abin ba zai yi ba. Ko
Sai in ya zo ya tafi tukuna za ka ce.
Sai ya zo ya tabbata. To abinda ko tsarin su ma ko kuɗin da suka rabar ma ishe mutum ma ishara.
Ƙwarai akwai wanda suka ciccire kuɗi kam da wannan na kyautan da ake badawa.
Sosai, sosai.
To kaga kuwa kaga wanda suka cire kuɗin za su iya tabbatar da wannan magana da kake yi.
Za su tabbatar da su. Muna da su ma da yawa, abokananmu da dama sun cire wannan kuɗin a jikin
Gaskiya, yes. Akwai wanda zan yi hirma da shi, Idris, shi ma yana nan bakin ruwa ne, ya ciccire ba su ɗaya ba su biyu ba.
Yawa, to kaga mutane da dama sun cire wannan a jikin ko kuma kyauta aka ba su ba tare da wani gumin su ba.
Sosai kuwa. Na gani. Alhamdulillah.
So Kana zaune ne sai Allah ya kawo maka. Kuma ka duba gani, kamar zaɓi ne na Allah. Wani duk bayan da za a yi ba zai ɗauka ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Zai ga kamar shirme ne ake.
Abun rabo ne.
Abun rabo ne kurin, abun rabo ne. So wani za ga ai ta bayani, ai ta bayani, amma ba zai fahimta ba. Wani kuma daga magana ɗaya kurin, wani daga ganin bidiyon nan shikenan zai ɗauka, kaga ya je ya fara.
Nemo da wuri.
Ya nema abin da wuri ya fara. Kaga hakan ma mun yi latti na bayani akan shi ko din, saboda an fi mai da hankali ne akan su Pi da sauransu.
Bayani, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma project ne mai kyau wanda zai amfanar da mutane, mutane za su ji daɗi sosai, kuma za su samu alkhairi wanda za ka taimaki hatta na nesa da kai ma za su samu alkhairi a wurin ka in kana da plan mai kyau. Kar a je a yi launching ɗin shi ka kwasa gaba ɗaya duka abinka ka je ka siyar.
To, shawara ce dai wannan ake badawa.
Kar ka kwasa gaba, za ka yi kuka.
Yawwa, domin ka riƙe talaucinka da kai shi shekara da shekaru, kar ka manta. Shawara ce wannan.
Eh, akwai mai gidanmu da ya ce nan gaba za ka yi shiga kai da kanka za ka shiga injin bulala ya zane ka.
Ka gani?
Saboda asara ka yi.
To.
Kuma kama al'umma asara. Musamman mutanenmu na arewa.
Kayi ma 'ya'yanka, kayi ma 'yan uwanka, kayi ma ƙasanka.
Kayi ma ƙasanka.
Sosai kuwa.
Shi kowa ana ma maganan kai delegating ɗin shi shekara 180 za ka yi ana baka albashi.
To, wa zai kama shekara 180?
To kaga har da jikokinka.
Ka gani, sai dai ka bar ma jikokinka. Dama ana cewa nan gaba za ka bar ma 'ya'ya username ne da password kawai. Ka gani, shine kaɗai za ka
Wannan haka yake. Shi za ka bar musu gado, ba wai ka ce na bar muku gida kaza a wuri kaza.
samu babban ɗanka ko matarka ke zo nan, kin ga wannan shine password ɗina, wannan kuma shine username ɗina, so ki riƙe shi ko da yau bana duniya, wannan abun insha Allah shi zai riƙe rayuwar.
Wannan haka Shi zai riƙe shekara 180 ko ba wasa ba.
To, Ka gani?
Kana ɗiba albashi ko aikin gwamnati kake nawa ne?
Wani Wani yake gaya ma a wani program da muka yi shi akan Pi, ya ce duk wanda suke da Pi ɗin nan, nan da shekaru da dama, ba ni na tabbata bana duniya a lokacin insha Allah, zaka ji ana cewa ai family din su wani ne fa suke da wannan tirelolin.
Wannan haka yake.
Family din su wani ne fa, baban su ya musu, ya bar musu gadon Pi dubu kaza. Sai ka ji ana ta abin nan, yanzu wani za su ɗaukar ta almara ne, na sani mu je, amma dai lokaci zai nuna.
Wannan haka yake. Lokaci ne.
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na